أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Muna cikin suratul Hudu, kuma a yau za mu tashi aya ta 90 daidai a cikin suratul Hudu. Abinda muka gabatar jiya shine bayani akan abinda annabawa suke kai na gaskiya da kuma na daidai, wanda kuma wannan ya isan musu, da kuma tabbatarwa da al'umma cewa ita hujja da gaskiya tana kan dalilan da suka bayyana ne, kuma ba a samunta a cikin rantsarantsi. Shi yasa ko da a shari'a wadda ake yi, ana rantsuwa ne a lokacin da hujja ta gaza. Idan hujja ta gaza, to kuma sai a ce da ɗayan ya rantsa. Shine ma'anar albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma ɗabi'a ta ɗan adam, na ɗan adam ya zo cikin al'umma kawai ya rantsa, ya kuma ɗauka wannan rantsuwar tasa tana tabbatar da cewa yana kan gaskiya, wannan shari'a ba ta ɗaukar ta. Shi yasa annabawan Allah tabaraka wa ta'ala ba da wa'annan rantsa-rantsan suka zo ba, amma sun zo da barahin, shine hujjoji da dalilai da suke tabbatar da annabtakansu. To kan nan kuma bayan wannan, Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya mana bayani akan cewar baya saba mutane akan abin da shi ya umarce su da shi. Wannan ma zai nuna maka matsayinka na mutum, shine ka fahimci cewar daga lokacin da ka ce al'umma kada su yi kaza, to kai ma kada a ganka kana aikata wannan abu. Idan kuma ka ce al'umma su aikata kaza, to ya zama kai ma wannan aikin kana aikata shi. To wannan shine abin da ya fi muhimmanci. Mafiya akasarin al'umma furucin kama ba shi suka fi bi ba, suna kallon aikinka ne don su yi koyi da kai, musamman idan Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita ka a kansu, to suka duba irin aikinka ne. To shi yasa annabawan Allah tabaraka wa ta'ala a wajen aiki zaka samu su nasu ma yakan fi na al'ummarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da an gafarta masa abin da ya aikata, duk da bai aikata din ba na zunubi, da kuma abin da zai aikata nan gaba, duk da kuma ba aikatawan zai ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah har diga-digan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kumbura. To har suke tambayan sa, ya Rasulullahi, ya zaka dinka ba kanka wahala, batun kai an gafarta maka komai, Allah Ubangiji ya gafarta maka zunubin da zaka yi nan gaba duk da ba yi zaka yi ba, da wanda ka yi a baya duk da baka yi su ɗin ba, kuma Allah ya ce ya yafe maka. Sai ke ce afala akuna abdan shakura, ba ku so in zan bawa mai godiya. Da ka aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama cewar shi sallallahu alaihi wasallam yana yin wani aiki wanda a zahiri in ka kalla wahala yake yi, amma kuma duk da haka Ya tabbatarwa da sahabbansa cewa yana yin haka ne don ya cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya gode. Domin gabaki ɗaya duniya da kuke ta kallo da Allah ya halicce ta, abubuwa guda biyu Allah ya zo ma ɗan adam da shi. Ya zo wa da ɗan adam da ni'ima don ya gode, kuma ya zo wa da ɗan adam da azaba don ɗan adam ya yi haƙuri. Wannan a duniya kenan. To kan nan kuma a lahira sai mutum ya ci ribar haƙurinsa, kan nan kuma ya ci riba ta godiyarsa. Shi yasa wani an yi masa arziki don ya gode, godiya ta fi wahala, godiya ta fi haƙuri wahala. To wani kuma Allah Ubangiji ya jarabe shi da talauci ba don wani abu ba, don ya yi haƙuri. To shi kuma aljannarsa yana samun ta cikin wannan haƙurin, wancan kuma aljannarsa yana samun ta cikin wannan godiyar ne. To shi kuma ga baki ɗaya duniyar in mutum ya tattara ta ita kuma Allah Ubangiji ya halarci ɗan adam ya yi masa wani irin ni'imomi. To waɗannan ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa ɗan adam, so ake furta kalma ɗaya, ita ce godiyar, shi ne ce la ilaha illallah. Wannan ita ce kalimatun shahada wanda ɗan adam zai furta. A zamanin wasu annabawan sai ya tabbatar da waɗannan annabawan da aka turo masa su annabawan Allah ne, Allah ne ya aiko su. A zamanin manzon Allah wanda shi zai kai har ƙarshe sallallahu alaihi wasallama, idan ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce abin da ake buƙata a wurinka. Duk da a cikin abin da malam ya karanta ba a wannan surar ba, yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ka ce za ka ƙididdiga ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma, wallahi ba za ka iya ƙididdige ta ba, ba za ka iya mata iyaka ba, domin ni'imar tana da ɗimbin yawa kuma ta wuce irin tunanin bil'adama. Duk inda ka kalli kanka, ka kalli rayuwarka, za ka ga wani abu ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma wanda kai ba ka iya wa kanka. Don muna bayani akan ni'ima shine wani abu da aka yi ma wanda kai ba za ka iya wa kanka ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ne ma. Idan da Allah zai ɗauke ta, babu wanda ya isa ya ɗauko wannan abin ya kawo ma ita. Gane da irin yanayin halittarka, ido, ji, hankali, wa'annan abubuwa, hatta numfashin da kake yi, ruwan da kake sha, rayuwar da kake yi, ga baki ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ita ne kawai don ka gode. Kuma wannan godiyar shine kalimatu shahada, shine kace la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce. Sannan kuma babban ni'ima wanda ɗan adam ya samu a duniya, wanda kuma ya kamata ɗan adam ya rinka godiya a kai, shine shi kuma Allah al-Ghafur. Shi Allah da muke bautawa al-Ghafur, mu kuma yanayinmu shine sai mun saba masa. Haka Allah Ubangiji ya halicce mu. Duk yanda ka kalli ɗan adam, babu yanda za ka yi in ɗan adam ɗin yana ɗan adam face ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya halicce mu. To da haka shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu ɗin, ya zama cewar kuma shi yana da wani irin siffa ta al-ghufran, shine Allah na da yafiya, Allah na da gafara, Allah yana da tausayi, Allah yana ƙaunar mu. To har ma manzon Allah yake cewa da bayi ba sa yin zunubi su nemi gafara, da sai Allah ya tafiyar da su ya kawo wasu ba su ba su dinka saba masa suna neman gafara. In ban da Allah waye zai wannan? Kai kuma a matsayinka na bil'adama kana baƙin ciki kuma yana da wahala kai yafiya ɗin. To shi kuma Allah wannan siffa tana tare da shi, shine ya yafi, ya gafarta. Abin da ake buƙata a wurinka shine ka rugo gurin Allah ka ce na yi laifi, to kuma sai ka ce yafe ma, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce sai yafe maka ɗan. Shine Allah tabaraka yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina waɗanda kuka yi wa kanku azarbaɓi, dan daga cikin azarbaɓin da kuka yi wa kanku shine kun aikata zunubai iri-iri, wani kun sani, wani ba ku sani ba, wani kuma gashi nan kawai wasu abubuwa sun faru, ɗan adam ya aikata zunubi da dama. Ya ce kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, domin shi Allah babu wani zunubin da Allah baya yafe shi. Kai daga cikin irin gafara ta Allah, irin ni'imar da ɗan adam ya fahimta shine in ɗan adam ya mutu ma bai yi shirka da Allah da ɗai ba, Allah zai iya ɗaukar sai ya sa shi a gidan aljanna. Duk da ya aikata laifuffuka a duniya kuma bai ɗaga hannu ya ce Allah ya yafe min ba, sai Allah ya yafe masa idan Allah ya ga dama.
Shi ne kace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta shirkar da aka yi da shi. Kenan idan ɗan adam ya mutu yana mai shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ba zai yafe masa ba. Kenan amma idan a duniya ya ɗaga hannu ya ce na daina shirkar, ya tuba ya kuma nemi Allah ya gafarta masa, sai Allah ya yafe masa. Wannan yanayi ne na Allah, kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Amma kada ku manta Allah ce liman ya sha'u, ga wanda ya so, domin shi Allah fa'alun lima yuridu ne. Duk abin da Allah ya ga dama yake aikatawa, baka isa ka ce da Allah dan me yasa kai haka ba. La yus'alu amma yaf'al amma wa hum yus'aluna. Shi abin da Allah ya ga dama yake aikatawa, ba a tambayarsa dan menene. Kan nan kai ne abin tambaya, za a tambaye ka, za a tambayi manzanni. Allah ce wala nas'alanna alladhina ursila ilayhi, waɗanda aka aiko su da saƙon za mu tambaye su. Wala nas'alanna al-mursalin, haka su kansu manzannin Allah ce za mu taɓe su mu tambaye su. Amma shi Allah ba a yi mata tambaya, duk abin da Allah ya yi daidai ne. Shi yasa Allah ƙahari azizi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya isa ya ma komai, in ya ga dama ya ba abin da ya ga dama, babu wanda ya isa ya ce da shi a'a. Amma kuma Allah alhakimu ne, kuma alghafuri ne, kuma arrahimu ne. Allah akwai hikima cikin al'amuransa, akwai gafara cikin al'amuransa, Allah akwai ƙauna da yake ma, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana da tausayi, yana tausaya maka. Shi yasa mafiya akasari ɗan adam da kuka ga ya shiga gidan aljanna, wallahi rahamar Allah ce. Shi yasa ita aljanna tana nan kawai dan ni'ima ake ba da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda a cikin ku aikinsa zai shigar da shi aljanna. Suka ce ya Rasulullah, haka ya ce ya Rasul, ya ce hanni illa ay yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Sai dai idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yayye mini da rahamarsa, kenan jin kai ne na Allah ake shigar da mu aljanna. Amma babu wani aiki da za ka yi da ya cancanci a shigar da kai aljanna. Wannan alfarma ce ta Allah wanda ya ga dama yake yi. Shi yasa abin da za mu aikata kaɗan ne, abin da kuma za a ba mu da yawa ne, amma ba wai mujiradin dan wannan aikin ba ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ni'imarsa sai ya ce da kai sakamakon aikinka ne, domin kai a mutunta ka. Amma dai kai ka san wannan aikin ya yi kaɗan a baka aljanna. Ita duniya gaba ɗaya nawa take? Allah ya kira ta la'ibun wa lahawun wa zina. Wasa ne, shiririta ne, ado ne, mata'un qalil, wani jin daɗi ne ɗan ƙanƙani. Rayuwa ce wacce ba ta da yawa. Wanda ya bacci na shekara 309, lokacin da ya farka abin da yake kallo kawai shi rayuwar da ya yi ba ta wuce a shiyatin Audu haha ba, haka yake kallo. Suka ce muna kallo su sun labisna yawman aw ba'da yau, ko sun yi kwana guda ko kuma sashen kwana. To ya kuma kake kallon duniya gabaki ɗaya? Shekara 1000 ta ɗan adam a wurin Allah shine kwana ɗaya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. To wani aiki kai a duniya da zai sabbaba maka aljanna ta har abada? Domin gaba ɗaya rayuwarka a duniya ba ta kai awa guda a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Daga haihuwarka, tashinka, rayuwarka da mutuwarka da aikinka da komai bai kai 'yan mintuna ma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka kuma sai a baka aljanna ta har abada. Kai ka san kyauta aka yi ma wannan ɗan adam ya san da wannan. To daga cikin ni'imomi kamar da nake faɗa muku na Allah wanda ya wa bayi shine Allah al-Ghafuri. To ga abin da Annabi Shu'aib ya ce da mutanensa don su fahimci cewa shi kuma Allah ba irinsu ba ne. Domin sun aikata laifi, sun faɗa masa magana mummuna, sun nuna ba za su yi biyayya gare shi ba, amma sun aikata abubuwan da yake zunubi, sun yi abin da yake ya saɓawa abin da Allah ya ɗora su a kansa. Amma shi kuma Allah daban ne. Shi ne yake cewa da su wastaghfiru rabbakum.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku. Shi kenan abin da ake buƙata a gare ku, ku nemi gafara na Ubangijinku. Idan kuka nemi gafara ta Ubangijinku, to duk abin da kuke nema na ni'ima Allah zai muku. Kun yi laifi a baya, ba laifin za ku duba ba, amma ku gane kuna da ubangijin da ke gafarta zunubi. To kuma sai ku je gurinsa ku ce ya gafarta muku. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta. Shi yasa wannan umarni da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya faɗa mutanensa Da sun bi, da wannan labarin ba a yi shi ba, domin da sun bi da Allah ya yafe musu. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda ya shekara 950, wala bisa fihim alfa sana illa 50 ama, yana musu wa'azi shekara 950 ba su imani. Abin da ya faɗa musu cewa ya wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na ce da su ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nema, shi ubangijin yana da gafara. Shi kuma idan ka nemi gafara Allah, bayan Allah na yafe ma, shine innahu kana ghaffara. Idan ka roki Allah gafara, Allah zai yafe ma. Shi kuma gafara ba tuba ba ne, wanda shine bayani na gaba. Dan wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafarar Ubangijinku sannan kuma ku tuba zuwa gare shi. Domin gafara neman a yafe ma ne, tuba daina aikata mummunan aiki, sai ka dawo zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai a ce kai kuma ka tuba. To wannan shi ake buƙata a wurinka. Amma neman gafara, ka buɗe bakinka ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka, in kai hakan Allah zai gafarta ma. Wallahi ba shi kaɗai ba, akwai abubuwa sosai waɗanda yake ni'ima ce da kuma riba na ka buɗe baki ka ce Allah gafarta mu. Na farko, shi kanshi neman gafara aikin alheri. Za ku yi mamaki idan mutum ya ce astaghfirullah, to ya nemi gafara Allah, amma kuma za a rubuta masa ladan wannan abin da ya faɗa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman gafara Allah so 100 a kullum ko sama da so 70 a kullum sallallahu alaihi wasallama. Ku gane, manzon Allah bai taɓa saba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, bai taɓa saba Allah ba kafin ma a turo shi a matsayinsa na annabin Allah, bai ta saba Allah Tabaraka wa ta'ala bayan an turo shi. Annabawan Allah, kamar da na mauna bayani, ma'asumai ne, ba sa aikata zunubi. To sallallahu alaihi wasallama yana neman gafarar Allah so 100 a kullum. To wannan gafarar da yake nema ita kanta neman gafarar aikin alheri. Shi yasa idan kuma baka yi ta ba, to kuma kamar ka nuna kai wani ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma dan adam so kake ake ka nuna kai a gaban Allah kai ba kowa ba ne. Wannan shine abin da ake buƙata da mutum. Shi yasa akwai wani mutum da aka yi shi a baya, sunansa Hatimu Da'i, mutumin kirki. Hatimu Da'i mutumin arziki ne, shine mahaifin Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim lokacin da ya musulunta ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana so ya ji matsayin babansa, don babansa mutum ne da aka yi ittifaƙin nagartarsa a jahiliya. Ya ce, ya matsayin babana, yana ina? Manzon Allah ya ce babanka na cikin wutar jahannama. Ya ce me ya faru mutumin kirki? Ya ce domin bai taɓa ɗaga hannu ba ya ce Allahumma ghafir li khati'ati yawma tab'ath ibadak. Bai roƙa ba ya ce Allah ka gafarta min zunubi na ranar da zaka tada bayanka. Shi yasa ku gane wannan dalili, duk aikin da yayi sai ta zama sai dai tana duniya. Shi aka ce arada amran fa adrakahu, wani al'amari ya nufa kuma ya riske shi, amma bai buƙaci ranar tashin kiyama a gafarta masa zunubansa ba. Shi yasa kun ga wannan aljannar roƙo ake sai a baka. Shi yasa kullum ka roƙi Allah aljanna. A ce a wayi gari rana ta fito ta faɗi baka buɗe baki ka ce Allah ya baka aljanna ba, baka san bala'in wuta ba kuma san aljanna ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san bala'in wuta, ya san aljanna. Shi yasa yake cewa da kun san abin da na sani la dhahiktum qalila wa la bakaitum kathira. Da kun san abin da ni na sani, yake ga sahabbansa, da kun yi kuka da yawa, da kun yi kuka da yawa, da kuma dariyar ku za ta zama irin kaɗanci, amma ba ku sani. To abin da ake buƙata da kai shi ka roƙi aljanna, ka ce a baka. Shi Allah sai ka zo gurinsa ka ce a baka, kuma baka nuna wadata akan ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ka zo ka ce a baka aljanna, sai Allah ya baka. Shi yasa kuma ka yi aiki kana kallon kai ka isa, to kuma sai Allah ya ce ba za a baka abin da kake so ba. Shi yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala kullum magiya ake ba, in an zo gaban sa magiya ake ba. Kenan wajen roƙo ba wai za ka roƙi Allah da isa ba ne, a za ka roƙi Allah da magiya. Idan mutum na jin Hausa zai fahimci me ake nufi da magiya. Idan mutum ya zo yana ma magiya, wani har faɗuwa zai a ƙasa, wani a da hayya shi za a ga ya ɗauka yana zubawa a jikinsa, ya nuna maka shi ba kowa ba ne. Abin da yake fata dai dan Allah wannan buƙatar tashi a biya masa.
Idan mutum yana magiya, za ka ga attazallul a tare da shi, kaskanci, domin ya zo gaban wanda zai masa, zai nuna shi ba kowa ba ne. To haka ake zuwa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan ana addu'ar roƙon ruwa, hatta riga sai a juya shi, haka manzon Allah yake, ya sa gaba ya koma baya, baya ya koma gaba, domin ya nuna shi ba kowa ba ne. Kan nan ya ɗaga hannunsa, ‘yan yatsun tafin hannun suna kallon ƙasa, ya roƙi Allah sayyiban nafi'a. In Allah ya da kafin a gama wannan roƙon ruwa sai ka tara Allah ya saukar da ruwa. Sai ka nuna Allah kai ba kowa ba ne. Wannan kenan. Da haka abin da yake danganta da neman gafara Allah, aikin alheri, kai ta yawan istighfari, aikin alheri. Bayan wannan akwai jalbul rizqi, tana kawo wa mutum arziki. Idan mutum yana yawan yin istighfari, to arziki Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo masa. Kan nan tana yayewa mutum damuwa, kan nan kuma tana ɗaukewa mutum ƙunci. Wa'annan kuma su ne azaba ta duniya, damuwa da ƙunci. Ina fata an fahimta. Alhammu wa bik, kaga cewar akwai damuwa na damanka, alhumo, kan nan kuma ga ƙunci na zuci wanda yake damanka. To shi kuma yawan istighfari yana ɗaukewa mutum wa'annan. Manzon Allah sai a wani hadisi yake cewa man lazimal istighfar, duk mutumin da ya lizimci yin istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Cewa in ka lizimci wannan istighfar, Allah zai sanya dan adam wato mafita daga kowane irin kunci ka shiga. Idan muka ce da ku kunci na rayuwa, wala Allah mutum wasu ba su taɓa shiga kuncin rayuwa ba, amma aka ce da ku kunci na rayuwa, ka lissafa duk wani abin da zai zama maka bala'i a duniya. To shi ake kira kunci da kuma damuwa. Allah ce in dai damuwa ce, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka ta, kuma Allah zai maka arziki ta inda baka tunani. Domin duk arzikin da ya zo ma ta hanyar da kake tunani, duk dukiyar da ta zo ma, ka san da zuwa dukiyar baka jin daɗin ta sosai. Shi yasa duk kuɗin da kake tunanin zai zo ma, to wannan kuɗin bai da daɗi. Ko mutum da ya kira ka ya ce zan baka miliyan 100, in dai ya faɗa maka kafin kuɗin ya zo, to kafin ya miƙa maka miliyan 100 ɗin, buƙatar ka ta kai miliyan 200. Da haka miliyan 100 ɗin za ta zo maka ne ta tadda wasu ayyuka kuma ta bar wasu. Amma daga lokacin da kawai kana zaune sai ga miliyan 100, to sai ka ruɗe, sai ka ji kana sayan rago, kana sayan akuya, kana sayan abubuwa, kana ta ci, ka rasa ma me za ka yi saboda daɗin dukiyar kake ci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa zai sanya maka wani irin arziki ta inda baka tunani. Kan nan kuma tana hana azaba ta sauka a kanka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya kafiran Maka, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce ba zai masa azaba ba, kai manzon Allah kana cikin sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai masa azaba ba, suna neman gafara. Da haka daga lokacin da ɗan adam yake yawan istighfari, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye masa azabar duniya. Allah Ubangiji yaye mana. Shi yasa mafiya akasari kada ka manta da wannan addu'ar, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allah ƙarshen mu fa Allah ka kyautata mana duk inda muka tsinci kanmu, wulakancin duniya da azabar lahira Allah kaka jarrabe mu da shi. Kullum ya zama kana wannan addu'a. To shi kuma istighfari yana hana azaba ta aukanka. Ita kuma azaba tana zowa da siffofi daban-daban. Shi yasa kun ga istighfari tana yi. Istighfari tana kawo ruwan sama, kamar inda Annabi Nuhu alaihi salatu wa ke cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Idan aka yi istighfari sai Allah ya sauka muku da ruwan sama. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar istighfari ana ba ku ƴaƴa na gari masu mutunci. Shi yasa idan kana da yawo wanda tarbiyyarsa ta fara baka wahala, ko kuma kana neman ɗa, to ka rinka yawan faɗin astaghfirullah. Idan ka dinka yawan faɗin istighfari, kan nan in Allah ya yarda, in dai kana faɗa ne a zuci, kana faɗa a furucinka, kuma kana nufin hakan a cikin zuciyarka, insha Allah Allah zai gyara ma ɗanka. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala shi Allah ɗan sarki zai baka ɗan idan baka da shi.
Duk da ku gane Allah shine arhamar rahimin, shine mai rahamar masu rahama ga baki ɗaya. Cikin rahamar Allah ka dinga yawan istighfari, sai aka ce da kai yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Wannan bi amwalin na riga na bayanin ta a baya. Za a baka ni'ima na dukiya, za kuma a baka ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannati, suka ce na sababa shiga aljanna. Idan a matsayinka na mutum kana yawan istighfari, insha Allah ba za ka rasa shiga aljanna ba. Da haka istighfari ba abun wasa ba ne. Shi yasa annabawan Allah suke ce da su istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku ce Allah ya yafe ma. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala daga lokacin da bawa ya daga hannu fa ya ce Allah ya yafe min, shi kuma Allah farin ciki yake. Allah na farin ciki da bawa. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki yana farin ciki da tuban bawa fiye da ɗayanku wanda yake kan raƙumarsa. Ita raƙumar tana ɗauke da kayansa cikin fale-falen sahara, ba gida gaba ba gida baya. Raƙumin ya tutsu da shi ya kaya ya gudu ya bar shi. Mutumin ya duba gaba ya duba baya, gefe da hagu, babu abin da yake gani sai sahara, babu kuma alamar raƙumansa. Ya san baya iya rayuwa. Ya samu irin bishiyar nan ta sahara sai ya je gindinta, ya zauna a jiki yana jiran lokacin da Allah zai ɗauki ransa, domin ya san ya rasa komai. Cikin irin wannan yanayin kawai sai ga raƙumin ya zo gabansa da kayansa. Mutumin ya riƙe raƙumin a hannu, ya rasa abin da zai faɗa cikin farin ciki har ya kuskure ya ce ya Allah, daga yau ni ne Ubangijinka kuma kai ne bawana. Manzala ke cewa akhta min shiddatil farhi, wannan tsananin farin cikin shi yasa wannan dan adam din ya kuskure. To yadda kaga wannan mutumin yayi farin ciki, Allah ya fi ka farin ciki, ya fi wannan mutumin farin ciki lokacin da bawa yake cewa Allah ya fi mu. To a ce Allah na farin ciki da kai, ina kallon ya ishe ka ni'ima. A ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana farin ciki da kai, amma baka gane ya zama istighfarin ba ta waƙa ba ce. Kada ka zo kawai kana ce astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, a'a ba shine istighfari ba. Abin da ake buƙata istighfari shine daga lokacin da ka ce astaghfirullah, ka ji a ranka yanzu ka zo gaban Allah ne, kana ce da shi ne ya yafe ma. Daga kenan duk lokacin da aka faɗi kalma ɗaya ta istighfari, za ka faɗe ta ne kamar ga Allah, kamar ga ka ga Allah. Aka ce menene ihsani? Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan haka manzon Allah yake faɗa mana. Ihsani shine ka bauta Allah kamar kana ganin sa. Lokacin da kake istighfarin sai ka ji kamar ga Allah a gabanka. Ba mai iya ganin Allah, idanu ba sa ganin sa. Annabi Musa ma da ya ce zai ga Allah, Allah ce innaka lan tarani. Shi Allah ba a iya ganin sa, amma za ka ji kamar ga Allah ne a gabanka, kana kuma neman ya yafe ma, kuma ba mai yafe ma a duniya sai shi. Shi zaka ce wala yaghfiru dhunuba illa Allah, babu wanda ya isa ya gafarta zunubi sai Allah. Kayi laifi da zai kai ka cikin tashin hankali, kayi laifi da za a kai ka wutar jahannama, yau ga Allah a gabanka, ga ka gashi, ka roƙe shi, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ansa maka. To lokacin da kake faɗin wannan istighfarin sai ka dinka halarto da wannan abun a zuciya. Ko yanzu a zo a ce yanzu an kinkime ka za a kai ka police station ko za a kai ka cikin prison, kaga an buɗe ƙofar prison, sai kuma ga wanda zai iya cecen ka ya zo. Idan za ka roƙe shi da wasa za ka roƙe shi, na tabbatar za ka roƙe shi da gaske da kuma zuciyarka da kuma fatan ijaba. Haka ake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ba haka ba fiye da haka, domin Allah al'amarinsa ba irin al'amarin mutum ba ne. Wannan abu ne da ya shafi istighfari. Shi yasa idan ana cikin tashin hankali istighfari ake, in ana cikin yunwa istighfari ake, in ana neman ruwa istighfari ake, idan ana neman yalwa istighfari ake, idan ka kasa gane rayuwarka istighfari kake yi, idan kana cikin tsoro istighfari kake yi. Wannan kalmomi da Allah ya sauƙaƙa mana, ka dube su, na faɗe su, astaghfirullah ita kenan, amma zuciyarka shi zai fassara sauran, da gaske kake ko kuma wasa kake yi. Idan kai za ka samu wa'annan ni'imomi. Wannan na faɗa kaɗan ne daga cikin abubuwan da istighfari za a samu wa mutum. Shi yasa Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam sai ya gaya wa mutanensa istaghfiru rabbakum wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku shine Allah, shi nemi gafararsa, ku ce ya yafe muku.
Allah zai yafe muku domin sunansa Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma sannan tubu ilaihi, ku tuba zuwa gare shi. Na mana bayani akan cewa ita tuba tana nufin daina aikata laifi. Shi yasa tana da sharɗai kamar inda malamai suke faɗa. Amma dai a dunkule in aka ce ka tuba, ka yi nadamar aikin da kai mummuna. Dama ka aikata aiki amma sai ka yi nadamar aikin da kai mummuna. Ka ƙudure a zuciyarka ba za ka ƙara aikata shi ba. Kan nan ka daina aikata wannan aikin. Idan kuma tana da alaƙa da haƙƙin wani, ka maida masa haƙƙinsa, sai a ce ka tuba. Wannan matsayinka na mutum. Amma fa tuban da kuke ta kallo yana buƙatar bakinka ya buɗe ka ce kuma Allah ya yafe mu, shine istighfari. Shi yasa istighfari ma ya fara zuwa da farko kafin ya ce summa sannan tubu ilaihi, ku tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi ya zo a cikin hadisi, zan faɗa ne saboda falala ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya aikata zunubi ya ce ya Allah ka yafe mu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga bawa na nan a ƙasa, aznaba zamban wa alima anna lahu rabban yaghfiru dhunub. Ga bawa nan fa a ƙasa ya aikata zunubi, amma yana ji a ransa yana da ubangijin da ke gafarta zunubi, ya kuma nemi gafara na, mala'iku ku shaida na gafarta masa. Sai mala'iku su shaida. Ya ce wannan bawan bayan wani lokaci sun ma'ada ya dawo ya ƙara aikata zunubi saboda ɗan adam ne. Sai kuma aikata zunubi, ya kuma aikatawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara tara mala'iku ya faɗa masa abin da ya faɗa a kansa, ya kuma yi na uku, kai ƙarshe ce kai mala'iku ku shaida na gafarta masa, ya ma aikata abin da ya so din. Ku gane wannan ƙarfin istighfari. Amma a ce mutum ya zauna a rayuwarsa kai baka neman gafara. Yanzu ka zauna a rayuwarka a ce waya ita ce abin da tafi damunka. Allah Ubangiji ya baka yatsu wanda zaka dinga kidaya da su, kana kidaya azkar da kuma istighfar da kake wa Allah Tabaraka wa ta'ala a kullum. Allah na farin ciki da kai, ta iya kawo maka yardar Allah gaba ɗaya. A ce ka je ma an gafarta maka duk abin da zaka yi, Allah ya ce ya gafarta maka. Me ya kai wannan a duniya? To da haka Allah Ubangiji ya sauwaƙe mana duniya ne wallahi dan mu shiga aljanna. Shi yasa manzo Allah yake cewa babu wani a cikin ku face sai ya shiga aljanna, sai wanda ya ce baya so. Suka sha Rasulullah zai ce baya son aljanna? Sai ya ce duk mutumin da ya min biyayya yana son shiga aljanna kuma zai shige ta, wanda ya saba min baya so. Shi kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafi komai sauƙi a duniya, dan ba ta da wahala, ita ba cire wando ta ka ba ne. Amma saba manzon Allah tafi komai wahala, shine cire wando ta ka. Kiran lokacin da kake so ka saba manzon Allah sai ka aikata abu mai wahalar gaske kafin ka saba sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi inna rabbi, domin Ubangiji na, inji Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, rahimun, Ubangiji na mai tausayi, mai jin kai ne, mai rahama ne. Duk abin nan da kuka yi Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya yafe muku. Allah na tausayin ku, Allah na rahama, yana jin kanku, Allah baya so ku shiga wuta. Duk yanda za a yi a kawo maka wasu abubuwan da za su hana ka shiga wuta a matsayinka na bil'adama, Allah ya yi an kawo maka gafara. Allah kuma shi kanshi algafure, amma abubuwa da dama babu laifin da za ka aikata face ka zo gurin Allah, Allah zai yafe maka domin ka shiga dai aljanna. Kuma aljanna idan ka shige ta shi kenan ba fita. Ita kuma ba irin wannan rayuwar ba ce, a'a, wata rayuwa ce ta gaske. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, gidan lahira in ji Allah ya ce ita ce rayuwa. Wannan rayuwar ba rayuwa ba ce, la'ibun wasa ne, shiriri ta ne ake yi. Bari faɗa muku a turance, dramatic scene, irin gurin da ake yin wasan kwaikwayo ne duniya. Kamar da kake kallon ana wasan kwaikwayo, za ka ga wannan sarki ne a wasan kwaikwayo, amma da an gama wasan kwaikwayo sai ya zama wani iri, sai ka gan shi ya ɗauki buhun gero yana ta yawo da shi yana ɗauki. Ca wannan ba shi ne sarkin nan ɗazu ba? Ca shi ne. Wasan kwaikwayo ne aka yi ɗazu ai. To ita kanta duniyar shirme ce, wasan kwaikwayo ne. Idan kana da hankali, duniyar kada ka bari ta ruɗe ka. Shi Allah tabaraka, kada ka bari rayuwar duniya ta ruɗe ka, kada ka bari mai ruɗa daga wajen Allah ya ruɗe ka, shine shaitani. Domin shi duniya kawai shirme ta ce. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji na sai ke cewa rahimun, mai jin kai ne, tausayi gare shi.
Kuma wadudun, Allah mai ƙaunar ka ne ko kuma abin ƙauna ne. Alwadud bi ma'ana almawdud ko kuma alwadud bi ma'ana alwadud. Ko shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙaunar ka ko kuma shi abin ƙauna ne. Shi yasa ba ka da wanda yake ƙaunar ka kamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya fi ƙaunar ka fiye da kowa. Allah ya fi ƙaunar ka. Shi yasa wani malami ke cewa wallahi ƙaunar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba, shi yasa duk abin da ka roƙa sai ya baka. Idan kaga Allah bai baka abu ba, to ƙauna ce ta sa Allah bai baka abu. Idan ka roƙi abu kaga ba a baka abin a lokacin ba, ƙauna ce wanda Allah yake ma ya sa a wannan lokacin ba baka wannan abin ba. Ba Allah yana ƙin ka ba ne. Shi yasa sai ke ba da labari da 'ya'ya da iyaye. Wallahi wani lokacin zaka ga ɗanka da ɗan kuɗi kankani ka bashi kashi, amma in aka tambaye ka wa kake so ya fi kowa dukiya a duniya, zaka ci wannan yaron. Shi kuma lokacin da kada ki yaron nan ka samu da kuɗi, da zaka tambaye yaron zai ce babana ba so, saboda ba zai taɓa ganewa ba. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala fa san da yake wa wannan yaron ya fi san da mahaifinsa yake masa. To shi sa daga lokacin da mutum ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi ba ni kaza, sai ka ga ba a baka ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Haka Ubangiji ya ce ku roƙe ni sai ya ansa maka. Kai kuma sai ka ce ai ba a baka ba. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan bayan ka suka tambaye ka ya Rasulullahi game da ni, ina kusa da su, ina kuma ansa ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ai la yukhliful mi'ad, in yi alƙawari baya saba. A shekenan babu wata addu'a da za ka yi a duniya face Allah Tabaraka wa ta'ala ya ansa maka. Amma wace irin ansa? Ansar da ta dace da kai, saboda soyayyar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zan ba ku misali. Wata ran yana tare da sahabbansa, sai aka zo da kyauta, sai ga wasu mutane sun zo, sai manzon Allah sai ya ba wani kyautar, sai wani kuma aka hana shi. To kuma sahabban sai suka kalli abin, ha ya Rasulullah, ai da wancan da ka hana kamar ya fi zama mutum kirki a wurinsu, ai da shi ya kamata a ba. Sai ya ce haka ne, ya ce ni ina yin kyauta, in yi kyauta an hana wani, wanda na hana ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da wanda na ba. Tsoro nake ji kada Allah ya kifar da fuskarsa a wutar jahannama. Akwai wanda in dai ya samu kuɗin wala sai ya tarwatsa garin nan, amma tun da bai da kuɗin kuma kullum yana masallaci, shi kuma Allah na so ya sa shi a aljanna. Sai ka ga ya roki kuɗi, ya roki kuɗi, ana ansa masa, shine a hana shi kuɗin, shine ansawa. Domin ana ba shi kuɗi zai tarwatsa garin kuma ya shiga wuta. Amma in aka hana shi kuɗin sai ya zama humble, ya zama mutumin kirki, sai ya shiga aljanna. To shi kuma Allah na san sa, shi kuma Allah ya san menene duniyar, domin shi ya halicci duniyar kuma shi ya halicci ɗan adam. Haka zai rinka tafiya har ƙarshen rayuwarsa, a talaka talaka, matsiyaci matsiyaci, Allah ya sauƙi, haka zai gama rayuwarsa. Kuma wallahi duk addu'arsa Allah ya ansa, shi yasa aka bar shi haka. To shi da mu fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala wadudun ne, Allah yana ƙaunar mu. Shi yasa akwai mutanen da Allah baya so, da kansu ya ce baya so. Inna Allah la yuhibbu wani, Allah baya son kaza, baya son kaza, ku lissafo a cikin Alƙur'ani. Allah baya son masu ƙetare haddi, Allah baya son masu girman kai, Allah baya son kaza. Duk wanda ka ji Allah ya ce baya son sa, wallahi kar ka aikata wannan aiki. Kuma a Qur'ani zaka ji Allah ya ce yana son wani, inna la yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. In ka ji Allah na son kaza, ka duba Alƙur'ani, to wallahi ka aikata wannan dan Allah ya so ka. Amma yadda Allah ke son bayi, kaga Allah ya ce baya son wani. Ina ganin ko a duniya shugaban ƙasa ya kira ka ya ce wallahi ba na son ka, akwai matsala. A nan duniya a ce yanzu shugaban ƙasa sai ya kira ka ya ce wani ba na son ka, ka ga dai abin da ya fi alheri ka bar garin. Kuma in ka je wani garin ba ka canza sunanka, saboda mai shugaban ƙasa ce ba a son ka, kai ta addu'a kada ya tuna ka. To kuma Allah ne ya ce ba ya son ka. Allah Ubangiji ka so mu, Allah ka sa ka ba mu iko da ƙarfi da za mu yi aikin da za ka ƙara son mu ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙalu sai suka ce ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا
ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Ku duba wannan magana da Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya faɗa musu, wanda ɗabi'atan mai hankali ya sa Annabi Shu'aibu na neman su da alheri. Na farko da ya gaya musu so yake ya gyara musu rayuwarsu, so yake su samu inganci na rayuwa daidai gwargwadon abin da zai iya yi. Yana so dukiyarsa ta zama tsarkakakkiya, kada gabar da suke da shi ta sa su aikata abin da zai shigar da su wutar jahannama, kada ƙiyayya da suke masa da kuma saɓanin da suke masa ya sa abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Nuhu Hudu da kuma mutanen Annabi Salihu ya zo ya same su. Kasi haka ya roƙe su kada su yi ƙoƙari suka cewa sun zan mutanen banza, su nemi gafarar Allah saboda akwai riba. Muna karanta suratul Hud ko a bayani kan Annabi Hud alaihi salatu wassalam, shi ma ai ya gaya mutanen su nemi gafarar Allah duk da suna kallon suna da ƙarfi. Ya ce idan kuka yi yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai ƙara muku ƙarfi. Jama'a a dinga istighfari, gaskiya mu dinga istighfari, zai ƙara ma ƙarfi. Idan you are very powerful, kana yin istighfari za ka zama more powerful, za ka zama ƙarfinka ya kuma ƙaruwa. Wasu suka ce hatta ƙarfi na namiji ba sai ka dinga zuwa ka sha wancan ƙwayar, ka sha wancan ƙwayar, a jika wannan a baka ba, ka yawaita istighfari. Idan ka yawaita istighfari, insha Allah duk gari in ya waye sai iyalinka ta gaida kai. Yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai ƙara muku ƙarfi a cikin ƙarfin da kuke da shi. To duk waɗannan zantuttuka da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya faɗa musu, kun ji maganar su? Ƙalu suka ce ya Shu'aib, suka ce kai ya Shu'aib akwai matsala. Eh, la nafqahu kaseeran mimma taqul, mafiya yawan abin da kake faɗa ba ma fahimta. Wato wannan zancen wasu ba su gane ba. Wannan zai faɗa maka yadda bil'adama yake. Shi yasa in ka ga mutum ya shirye, Allah ne ya shirye shi. Idan ka ga mutum ya shiga aljanna, Allah ne ya sa shi a aljanna. Wa ya kai annabawan Allah iya bayani? Wa ya kai Allah iya zance? Allah ke cewa ma yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda ya isa ya baka labari kwatankwacin mai baka labari, mai bada labari shine Allah. Shi yasa idan Allah tabaraka wa ta'ala ya bayani bai kamata a ce baka gane, domin shi kanshi bayanin Allah filla filla yake. Qur'ani da muke karanta lake cewa kitabun fussilat ayatu, bayanansa da ayoyinsa filla filla suke ji Allah tabaraka wa ta'ala. Amma suka ce ya Shu'aib la nafqahu kaseeran mimma taqul, wallahi mafiya yawan abin da kake faɗi ba ma fahimta, duk abin da kake faɗa ba mu gane ba. Wa inna lanaraka fina da'ifan, mu muna kallon ka a cikin mu kai mai rauni ne, ko kuma suna nufin wai makaho ne baya gani, ko suna nufin a'a shi talaka ne, ko suna nufin a'a shi ba shi da irin ra'ayi irin nasu. Domin suka cewa ma naraka taba aka illal ladina hum aradiluna badiyar ra'ayi, sun suna kallon masu bin shi rahali, wato irin tunanin ƙauyawa gare su, ba su da hankali kamar su, suna kallon shi da rauni. Amma ala ayyi halin ba a taɓa samun annabi makaho ba, babu annabi makaho, babu kuma annabi da yake da wani irin wato ainihin nakasa ta zahiri. To shi yasa aka ce ina da naka fira da'ifan, wala Allah suna nufin yana da rauni waje, ko kuma suna nufin sun fi shi yawan dukiya, ko kuma suna nufin a'a irin ra'ayinsa ba irin nasu ba ne, ya kasa fahimtar ya bi wata hanyar da ba tasu ba, wanda suke kallon suna da rauni. Suka ce Shu'aibu muna kallon ka kai a cikin mu da ifan rauni gare ka, walau la rahduk, ya ce wallahi da ba dan danginka da suke cikin mu ba, muna tsoron kada dangin in muka taɓa ka su hawo kanmu, la rajam naka da mu maka rajamu. Menene rajamu? Da mun sa ka a wani bugiri mu ɗauko duwatsu bi ta jifan ka sai ka mutu. Amma abin da ya sa saboda danginka, kun san dangi abin so ne fa, shi dangi ba a yadda su. Ba ka zuwa ka zo ka ce yanzu ka yi ƙarfi, ka zo ka ce kai babu ruwanka da dangi. Ita shari'a ba ta son haka. Dangi abin so ne, amma dai ka gane ana son Allah ne fiye da dangi. Ita dangi ana fifita kalima ta la ilaha illallah a saman kowane irin dangi.
Allah Ubangiji ya samu gani. Sai suke cewa walau la rahuka la rajamnaka wa ma anta alaina bi azizin, cewa kai baka fa gagare mu ba. Wannan shine ma'ana a cikin mu ba gagara mu kai ba, kenan ba abin da ba za mu iya ba. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan an so shi da kuma Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam ya ba mutanensa insha Allah. Sai dai masu tambayoyi za su iya yi, ƙofa kuma a buɗe take insha Allah.
Zo ka zauna nan.
Wani.
Mai tambayan farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce malam, ni ne kullum sai na fita na nemo abin da zan ci ni da iyalaina. Shin zakatul fitr ta wajaba a kaina?
Idan kana da shi, ai ban san me kake samu ba. Ko? Ka ce kullum sai ka fita ka nemo abin da zaka ci. Na san me kake samuwa? Ba maki in ka je can ka dumbuzo suna da yawa. To kuma sai ka dawo, ina fata an fahimta, a ajiye kuma gobe ka ƙara fita. Ya danganta da me kake samu. Amma dai abin da ake nufi shine zakar da kai ana ba talaka ne wanda bai da shi. Kuma asali ana ba mutane ne domin ya kasance an yi sallah kowa ya farin ciki. Magana ke ci a gunuhum anil dawafi. Ita zakar da kai ana so a wadatar da mutane ga barin yawon yin bara ranar sallah. To shi sa ba a so a ce ranar sallah a ce gidan wane ba su yi abinci ba. To wa'annan shi ake so mutane su lura. To shi yasa idan aka fahimci wancan gidan ba za su iya yin abincin sallah ba, to su ne ake ba zakar fidda kai, to sai a ɗauka a ba su. Shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan kai abincin da kake da shi ba zai isa ka yi zakkar mai fidda kai ba, ka fitarwa 'ya'yanka gaba ɗaya, to kai ma ta sauka a kanka, sai ka jira a ɗauka a baka. Musamman kamar da kake faɗa, sai fa ka fita za ku ci abincin ranar. Kenan in aka ƙyale ka ranar idi baka fita ba, kana gida baka je aiki ba, to abincin ranar ma ba zai ciwu ba. To sai ka jira kai ma a ɗauki zakkar fidda kan mi a baka. Kuma za ka iya zuwa insha Allah ka yi magana ga waɗanda za ka yi magana cikin sirri, ka ce to insha Allah da Allah in zakka ta zo na fidda kai kada a manta da ni. Allah ya sa mu gane.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, wasu lokuta ne kwata-kwata aka hana bacci a cikinsu?
Wani lokaci da aka hana bacci? Ba lokacin da aka hana bacci, shi ne za a yi sallah. In za a yi sallah ba ka tashi, amma za a hana ka bacci ne lokaci babu. Kasu wasu na ganin kamar bayan sallar asuba ba a bacci ana yi, bayan la'asar ba a bacci ana yi. Babu hadisi da ya inganta cewa bayan la'asar ba za a yi bacci ba, ana yi. In za ka yi bacci ka kai bacci, in kana jin bacci ka je ka kwanta. Ina fata an fahimta. Yawwa, in ka dawo daga asuba kana jin bacci ka je ka kwanta. Idan kana cikin sallah ta nafila ka ja jin bacci ka je ka kwanta. Shi bacci in ya kama mutum zuwa ake aje a kwanta sai a samu lafiya ta jiki. Ina fata an fahimta. Ita shari'a ba ta ba, sai dai malaman ɗibbu shine malaman magani kenan a wancan lokacin, su da suke cewa kada kai bacci lokaci kaza, kada kai bacci bayan la'asar, domin yana sabbaba mutuwar jiki da kuma sauransu. Amma dai magana ta wajen manzon Allah babu. Duk lokacin da zaka kwanta ka je ka kwanciyar ka kawai, babu komai.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene hukuncin kisan ƙananan halittu kamar su tururuwa da kiyashi da sauransu?
To mai tururuwa ta ma za ka kashe ta, mai kiyashe ma za ka kashe shi. Ai tururuwa bata ma komai ba. Akwai dabbobi da ake kira su fasikai, misali kamar cinnaka, kamar kunama, wayanda za su iya cutar da wa da ɗan adam, kamar sauro in za mu yi kiyasi a kansu, wayanda za su iya cutar da kai ne. To kana iya zuwa wayannan a kashe su domin a ceci kai. To shi ma idan ka same shi a wani guri wanda bai da alaƙa da kai ne na kashe shi. Ka shiga cikin daji ka ga kunama na tafiya, sai ka je ka kashe ne ma. Ina fata an fahimta. Amma ka ga kunama a cikin gidanka, to ka san in bai sare ka ba wata ran zai sare ɗanka, to wannan za a iya kashe shi, ya shiga cikin wayan. Akwai dabbobin da ake kashe cikin hidda haram. A cikin ma akwai gura, akwai irin wani irin hankaka wanda yana tafiya zai iya zuwa cikin idanka ko sauransu, shi ma an ce an gan shi za a iya kashe shi idan ya yo kanku ko kun same shi a cikin irin wannan yanayi. Da haka akwai dabbobin da za su iya cutarwa kamar maciji.
In an ga maciji ana iya kashe shi. Kan nan kuma akwai macijin shi kuma da ba a kashe shi. Ina fata an fahimta. Akwai macijin da yake zubar da ciki ba, wanda yake da ɗan alama ko ƙaho ne a nan, manzala ce in an gan shi a kashe shi domin yana zubar da cikin mata. Akwai macizai da an gansa a garin Madina, manzala ke cewa kar ku kashe domin wani ya kashe maciji da shi da macijin da suka mutu. Manzala ke cewa akwai aljanu wanda suka musulunta a garin Madina. Idan ka ga irin wannan macijan, ka roƙe su, ka ce da su na yi muku magiya da alƙawari yarjejeniyar ke tsakaninku da Annabi Suleiman ku fita. Idan bayan kwana 3 ba su bari ba, ka iya kashe su, wannan shaidanu. Amma dai kenan akwai macizan da ake kashewa, akwai kuma wanda ne ba a kashe. Ka ga maciji a cikin garin Madina ba za ka kashe shi, sai dai kai masa ne, me ake kira, kai masa inshadi, ka roƙe shi, ka haɗa shi da yarjejeniyar ke tsakanin da Annabi Suleiman. Idan kuma bayan kwana 3 ga yana nan, to sai a kashe shi, yanzu ya zama shaiɗan kenan. Haka ma a cikin haramin Makka in an ga maciji ana iya kashe. Idan an ga kunama ana iya kashewa don za ta iya cutar da mutane. Amma ka ga tururuwa ka kashe, kaga sai ka biya abin muke kira fida'i, sai ka biya fida'i ne kashe ta da kai domin ba ta maka komai ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Amin, amin. A wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi malam. Malam, nawa ba tambaya ba ne, jan hankali ne game da masu shigowa masallaci ta window musamman ranar Juma'a. Malam, don Allah a ja hankalinsu saboda kwata-kwata abin ba tsari.
In dai masallaci ne, wani window ne can sama kenan ko? Amma na ƙasan nan mun sa masa burglary, wanda kuma ya shigo ta nan windar ta burglary kan ina kallon ya kamata a yi bincike wani irin halitta ne. Sai dai ban sani ba ko na saman kake magana. Da dai an yi wannan yayin shigowa ta window ɗin, to amma kuma an yi ta da su. To ala ayi halin, shi addini baya so ka shigo ta inda ba a ware shi ne ƙofa ba. Shi yasa wanda suka je aiki haji ce la ta'atul buyuta min zuhuriha wa atul buyuta min abwabiha. Ita kanta ƙofa ba za ka zo ta baya gida ka tsallaka ba, ko da gidanka ne. Yanzu ko gidanka ne malam, a ce an ganka kana tsallaka katanga gidanka, ai an samu matsala. An gane? Dan wani lokacin za ka ga da kai da matarka kun ɗan yi faɗa, tana jin haushin ka, sai ta kulle gidan, kai ta ƙwanƙwasawa buɗewa, kai sallama, kai banza da kai, ka kira waya ta ki ɗauka. To kaga in ka isa namiji cikakke, ai sai ka je ka yi, sai ka tafi hotel, ka je ka kama, ka je ka kwanta. Ina fata an fahimta. Bayan wata ɗaya ka yi wa mata kishiya, kaga sai a zauna lafiya ko ba za a samu matsala ba. Ina fata an fahimta. To amma a ce kuma an ga kana tsallaka katanga, tsakani da Allah ai abin babu hankali. To haka ma idan aka ce wannan window ne, wai aka kafi wata window, ai ba darajar mutum ba ce. Gaskiya ba darajar ka ba ne a ce aka tsallaka window, malamai bai ba. Da haka ba gurin tsallaka ba ne. Insha Allah ina ganin ba zai wuce windar sama can ba. Maybe mutane suna bi suna tsallakawa. Dan Allah jama'a a daina wannan, bai dace ba, kuma ɗabi'ar mutanen kirki ba ne. Mu kuma za mu yi ƙoƙari insha Allah yanda muka yi bogalarin dai ba maki ne bogalari shi ma gurin mu rufe, sai mu ga ta inda za a tsallaka. Allah mana jagoranci.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, akwai wasu bayin Allah wanda in ana zaman tahiya a ƙarshe, a sallan ƙarshe, sukan ce mu jira mu yi jam'i, mu jira tun da adadin mu ya kai mu yi jam'i, idan sun idar sai mu namu. Shin hakan daidai ne ko bai dace ba?
No, ba daidai ba ne. Shi sallah manzala ke cewa sallu ma adraktum wa qudu ma sabaqa. Duk abin da ka riska a sallah ka sallace ta. In dai ka samu liman bai sallame ba, to za ka yi kabbara harama ne ka bi shi. Ko ana tahiyar ƙarshe an zauna, in dai liman bai sallama ba, ka ce Allahu akbar ka bi shi. To malamai suna cewa kamar mazhaba ta Abu Hanifa, daga lokacin da ka ce Allahu akbar kana kabbara yana sallamewa, to ka samu wannan jami'i, sai dai baka samu raka'a ko ɗaya ba. In ka tashi sai ka zo ka rama. Duk da cewa a malikiya suna kallon idan tahiya kawai kuka samu za ku iya sake ne sallah, amma dai min babul aula, ko da kuma a malikiya in ƙasar da liman yana ne tahiya za ka shiga ne ciki, ba wai za ka koma gefe ɗaya ka tsaya kana jira ba. Ka gane wannan sallar da za ka samu ta farko ta fi sallar ku da za ku yi guda 1000. An gane? Allah mana jagoranci.
Amin, amin. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ya halitta idan mutum ya tashi zai sallan dare ya juya rigarsa kamar yadda ake a lokacin roƙon ruwa?
Roƙon ruwa yake yi? Ba roƙon ruwa yake, wanda ba roƙon ruwa kuma sai ya ce zai juya riga. Kadi da Allah.
A'a malam, kada ya juya rigarsa, ya sa rigarsa ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da zai roƙa. Ba roƙon ruwa ake ba balle a ce a juya riga.
Na'am, wannan ya buƙaci addu'a kuma ya tambaya. Addu'a ita ce, don Allah malam, ina da buƙatan addu'a, ina son Allah ya azurta ni da ni'imar aure. Sai kuma tambayar ita ce, shin menene hukuncin shayarwar mace mai azumin mace mai shayarwa?
To, na farko dai kana fatan Allah ya azurta ta da aure, muna fatan Allah ya baka aure. In ka samu matsala aure yanzu, gaskiya kamar baka da ɗan ƙarfi na sana'a. Idan kana da ƙarfin sana'a, an fahimci za ka iya ciyar da kanka kuma ka ci da wani, in Allah da ba za ka samu matsala aure ba, za a yi ta kawo maka su. Bari mu roƙa ma Allah ya maka arziki, Allah ya maka arziki kuma ya baka macen kirki. In dai kana da abin da za ka yi, ka ɗan samu abin hannu, insha Allahu auren ba zai baka wahala ba. Ko nan ka fito kai sanarwa ka ce ina da aiki, ina ɗan ɗaukar salari ina 350,000, ba ni da aure, na ɗan gama ɗan digiri ina da ɗan wani gida na kama nan, ina neman aure a nan masallacin. In Allah ya kafin a tashi za a ga mata za su kai wajen 20 ko 30 ya za mu kawo. Sana'a ce baka da shi sosai. Allah Ubangiji ya hore maka, ya baka ƙarfi, ya kuma baka dukiya kuma na halal, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai tambaya ta biyu?
A shikenan, ai wancan. Okay, tambayar ta biyu shine, menene hukuncin azumin mace mai shayarwa?
Babu laifi, mace mai shayarwa za ta yi azumi in za ta iya. Dama abin da ake tunani shine idan tana shayarwa ta ga yin azumin zai ƙeƙashe nononta, ɗan da take shayarwa zai wahala, to sai a ce ta aje azumi. Ita ma abin da ya fi shahara wurin malamai, rama za ta yi bayan azumi, sai ta rama. To amma kuma idan ya kasance tana da irin baby, ya kuke kiransa ɗin nan, akwai irin madarar yara yauwa, wanda ko da nononta ya ƙeƙashe za ta iya ba yaro ya sha, to kaga za ta ci gaba da azuminta domin akwai yadda za a yi yaron ya rayu. Ina fata an fahimta. Ko kuma a'a, tana daga cikin irin matan nan wanda azumi baya hana su ne a zubar nono, za ta riƙa samun nonon ta isasshe tana yi. Ko kuma a'a, likita ya bata wani magani ko wani irin simfin abinci nutritional suka bata, suka ce ta yi sahur da shi, ta buɗe baki, nonon ta zai mai yawaita har ta gama azumin ma ba za a samu matsalar nono ba, to ba za ta aje azuminta ba saboda wannan abu. Ina fata an fahimta. Da nan bayani ne akan mace mai shayarwa wanda ba za ta iya wato jurewa yin azumi ba ba tare da nononta ya ƙeƙashe ba, to za ta aje azuminta amma za ta rama bayan azumi. Wannan magana shi inganci a cikin sauran maganganu. Allah ya sa mu gane.
Sai wannan ya ce shi yana buƙatan a mai ƙarin bayani game da bayanin da aka yi jiya na bin limami tarawihi har a idar. So ka yi maganan wai limami ratibi.
Eh mana, ba shi ake nufi ba. Na faɗa muku ai, na ce ba wai liman na tsintuwa ba. Kun sa akwai limaman tsintuwa ne. Yanzu da an idar da sallah nan za ga kuma akwai limaman tsintuwa, sai a gama sai ga an tada wata wani can an tada sallah a can. In an idar ma sai ga can ba an tada sallah, duk makararru ne. In an zuma can sai ga a can ba da sallah. Ba wanda muke magana ba. Ana magana sallar da aka yi a masallaci. Ita ce za ka ga kai kanka kana roshi, kana so ka zo ka ne ka samu. Ita ce ai kake zuwa kake ƙoƙarin samu. Wancan dama akwai ta ai. In wancan da za ka gudu, duk da ba a gudu a zo sallah, ai ba za ka yi sauri ba, saboda wancan akwai ta. Da an idar da sallah za ka ta ganin gashi nan. Allah ne kaɗai ya sani, wani ma iya sallah, wani bai iya sallah. Mun bi wani bawan Allah sallah a nan Wusetu, nan wajen bani. An idar da sallah muka zo muka samu, sai muka bi shi sallah. Da muka bi sallah da ni da wani ne, wanda ma muka yi sallah tare da shi muka bi wancan, wato bai yi kama da musulmi ba a zahiri. Bayan mun gama sai ya ce da ni kai, ya ce shi fa ya jima yana sallah ma baya tunanin wannan sallah yake. Na ce ni ma haka. Ce to yanzu ya za a ce kawai mu sake. To za ka ga irin waɗannan limaman ne, irin emergency limamai, kawai za a ce aka da bismillah, bismillah, bismillah. To kaga akwai matsala a ciki. Yawwa, to wannan dai ake nufi, wannan dai na masallaci da aka shi ake nufi, wanda aka shirya gashi shine ake kira kabu liman. Amma wancan ba liman ka ba, kawai kun limantar da wani ne a cikin. To idan mutum ya bi liman daga farkon sallah har zuwa ƙarshe, Za a rubuta masa yayi kiyamu gaba ɗaya daren, ya tsaye wa daren gaba ɗaya. Haka manzon Allah sama ya faɗa a hadisi na Abu Zar al-Ghifari. Wannan shine a takaici.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A tambaya ta a nan shine, mutum ne ya yi sahur, bayan ya gama sai bacci ya kwashe shi a nan inda yake, sai kuma a cikin baccin har ya mafarki kuma mani ya fita. Lokacin da ya tashi ƙarfe 8 bai yi wannan sallan ba, to zai yi sallan ne kuma sannan ya hukuncin azumin shi yake?
Zai yi wanka ya sallah, azumin sa nan lafiya lau. Ba abin da ya samu azumin sa. Manzo Allah na wayar gari ma da janaba, har daga baya sai an alfijir ya keto ma ya wanka ya je ya sallah kuma ya azumin wannan ranar. Kenan ba abin da ya samu azumin sa. Allah Ubangiji mana jagoranci. A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala, sai gobe Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.